Da farko dai abin da nake so ta gane, zan bata shawara. Idan an yi aure, shi yasa kullum cikin abin da yake taba mana aure shine ba mu da communication gap. Communication gap kullum shi yake raba mana aure mu. Za ki aure da miji kun shekara, amma dai ba za ku iya communicating da shi ba. Kin gane? Idan ba za ki iya magana ba, ki masa text ko ki rubuta ga problem ɗinki. Ya kamata a filin mu'amala na auratayya kowa yana da test, daga ke har mijinki. Wayewa ne ba mu da shi. Idan za mu yi aure yanzu, Malama Aisha za su tara mata a ita fama. Mazanmu in za a yi aure ba a musu counseling. Saboda tsabaragen rashin wayewan mu yanzu in ka zo zaka ce zaka faɗa wani abu, sai ki ji an ce miki yar iska, kina so ki ba da al'umma, amma ga yaran mu sun lalace, ana kallo dukkan suna da sai gulma, ba za su iya yin komai ba. Mun gane wannan? So zan bata wani option guda ɗaya. Option ɗin da zan bata guda ɗaya shine idan yana saurin inzali, an gama mu'amala, a samo man albasa ko man tafarnuwa, mai da ake sayar da shin nan na Egypt, ana gama ko a shafa mishi a mara. Ɗaya. Biyu, ta samu cucumber, cucumber da bayan shi da komai, a yi blending. In aka yi blending, a riƙa sa zuma a ciki, ana bashi yana sha. Biyu. Uku, a samo albasa guda uku, bulbs ɗinsu, a sa a wuta, sai albasan ya tafasa. In ya tafasa yayi kamar ya nuna, bulbs ɗinsu an yanka, sai a bar shi ya sanyi. Ruwan albasan da wannan albasan a mai da shi cikin blender, a yi blending, sai ta tace, ta sa zuma, ya riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. That is three ko four. A samo what do you call it? Nana. A samo nana busasshe a zuba a tukunya. A samo kanumfari cokali ɗaya a zuba. A samo hulba cokali ɗaya a zuba. A samo habatu sauda cokali ɗaya a zuba. A samo what do you call it, tsamiya, a jika tsamiya. In aka jika tsamiya ya jiku, sai ta zuba taste da suke so na tsamin su zuba. Idan aka zuba ruwa ya tafasa, sai a tace, sai a sa zuma, sai a mai da shi cikin flask, su riƙa sha da ita da shi da zafi zafi. Wannan idan gidan akwai infections a mara, zai taimaka wa dukansu, kuma tea ne zai taimake su. Na ƙarshe da zan ba su, a samu dabino. Kullum idan ma'aurata za su yi aure, saboda irin wannan problem ina ba su wannan. Idan aka samu dabino busasshe kamar gwangwami ɗaya, sai a jika shi ya jiku, sai a cire ƙwallayen. In aka cire ƙwallayen, sai a mai da shi cikin blender. In aka mai da shi blender, sai a sa kankana, kankana da 'ya'yanta kamar irin yanka na 200 nan, sai a sa a ciki. Sai a samu tumatir guda uku, sai a sa a ciki. Sai a samu cucumber kamar guda ɗaya, sai a sa. Sai a yi blending. In aka yi blending ba a tacewa, ya yi laushi, sai a juya container. In aka juya container, sai a samu kwakwa. Kwakwa ko, sai a yanyan, a ciccire baki-bakin bayan kwakwa. In an cire mai taurin nan, sai a yanka ƙanana, sai a zuba shi a cikin blender. A nika shi kadai ake tacewa, saboda mun san shi kwakwa yana da dusa da yawa. Sai a tace, to ruwan sai a zuba a cikin wannan din, sai a sa masa madara, a sa zuma. Mata da mijin su riƙa sha, ita da shi su riƙa sha. Zai taimake shi, zai stimulating ɗinta sosai, sannan kuma zai taimake shi wajen ɗan jinkiri jinkiri, a zai iya dinga komawa to naturally. Kun ga abin da na faɗa naturally ne, ban faɗa wani abu daban da ba a sani ba, kun gane? Sannan ko wani shayi da ake yin sa da rosemary. Ban san wata malama za ta zo ta nuna muku rosemary, spices ne rosemary ko rosemary. Ba ku san rosemary ba, ku tambaye malama. Da rosemary 1 teaspoon, da albasa a yanka shi slice. Mun gane wannan? Za a iya sa masa cinnamon. Idan aka sa cinnamon sai a tafasa. In babu cinnamon, sai a sa kanumfari, albasa ko na ce da kanumfari da me da rosemary. Shayi ne kawai sai a yi kawai a riƙa sha. Mun gane? Duka wannan zai taimaka namijin. Amma magana da gaskiya, ba za ki concealing maganar mu'amala, abu ne wanda ake discussing tsakanin ma'aurata. In kunya, kina da kunya mace, Allah ya taimake ki da ilimi, ki rubuta, wane wannan abun yana cutar da ni, ko za ka dan taimake ni kaɗan ƙara kaɗan, ko kuma ka taimake ni ga kaza kaza. Akwai mafita da yawa. Inda a ce a garin nan nake, I will cancel them, da ita da mijin, sai in cancel din su, sai mu fito da mafita insha Allah. Amma dai akwai mafita, ba wani matsala ba ne na tashin hankali, akwai matsala. So ki daina biya wa kanki buƙata, because zai zama miki matsala. Zaki zo ba kya jin sha'awar mijinki, zaki zo ki koma kan buƙata, dan zai bata ki. Mani zai dinga fita ta different way. Zaki iya samun mental problem because of that. Zaki iya samun health issues because of that, because mani yana fita ba ta hanyar da ya kamata ya fita ba. Mun gane wannan bayanin da na yi? Mun fahimci ma.
Ranar lahira za ta tashi hannunta yana
You see, da juna, kun ga hannunta zai zo ranar lahira, wannan hannun nata take biyan buƙatar shi zai zo ga tana ganta yatsunta da ciki. Kun gane? Kun ga an samu matsala ko? Kowa ya ganta ya san me ta yi ranar tonon siriri. Ai ba wai tambaya ne na wayo. Kun san wani abu ne? Ni fa na san yara da kyau. Na fi yara. Bari ki ji. Bari ki ji. Ɗazun da na yi darasi, me na ce a nan?
Muna ji ko? Na? Muna ji? Abin da nake so mu sani shine guda ɗaya. Allah da kansa ya ce la taqrabu zina. Kada kusance zina, duk abin da kika san zai kusanto ki da zina, ki ja baya da gudu da wannan abu. Mutumin da yake so ya aure ki, kin san idan an yi aure ba abin da za a je yi ba kenan. Ba na dukulu shai fi shai ba ne. Eh, ba abin da za a je yi ba. Yaya zai zo ya ajiye ki ba ki san capacity sha'awar ki ba. Ya riƙa cewa kin san wallahi hannunki in na gani sai in ji kamar na shiga cikin ruwa. Idan kika juya baya sai in ji kaza da kaza. Ba shi ne in ana azumi sai ki ji ana kira, sai a ce miki malama da saurayi na ya kira ni sai na ji wani zir, wani zir, wani zir, wani zir. Bari in gaya muku wayan da maza suke yanzu. Bari ki ji, maza yanzu sun zama professional wajen zinace-zinace. Kina ji? Last lecture da na yi na faɗa namiji yana da guba, guba na gaske. Muna ganewa? Ki ji in gaya miki gaskiya, ki zauna ki duba ki ji in gaya miki gaskiya. Wallahi billahi ki kula. Namiji yanzu in ya fahimci cewa ke kina da tarbiyya, ba kya son, ba za ki yin zina ba, zai iya kai kayan aure gidanku da komai da sadaki kamar zai aure ki. Ya ruɗe ki ya ce ya zama mijinki, ya ja ki, ya je ya zina da ke, ya gudu ya bar miki kayan auren da sadaki. Ana yin wannan ko? Na biyu, ya ɗauke ki yanzu haka ana wani case a kotu yanzu haka presently ana case a kotu da na sani. Wallahi almajira ce, mahaddaciya alkur'ani ce mai girma, hafiza, haɗaɗɗiyar yarinya. Ta tafi Yola, ya ce shi ma yana da ƴan uwa a Yola. Ya bi ta Yola, ya je Yola. Bayan ya je Yola sai ya ce wai an musu rasuwa, ta zo ta yi ta'aziyya. In good faith, ya ce kanwan maman shi ne. Ta tafi garin aje a wurin, ya je ya ce wai ta zauna wurin ɗaki, ya ba ta ruwa. A ɗakin ta kwana ya lalata ta, yi kaca kaca da ita, kuma lecturer ya a university. Wallahi da ya fahimci ba zai samu daga nan har Yola sai da ya bi ta. Har Yola sai da ya bi ta. Namiji ba abun yarda ba ne. So a barin gaya miki gaskiya, babu halacci a ciki, ki kama gaban ki bai wa Allah. Ki gaya masa ba ki son irin wayannan maganganu. In an yi aure duk maganar da za a buɗe leda tona rijiya kin ci gaba da yi. Amma kawai siddan ba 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 sai wata mata ta gaya miki ba ta taɓa aure ba. Wai sai ya ce mata wai yana awa 3. Ina ruwana da awa 3 ka? Eh, ko wani shagiyar cingom da ake bayarwa, ba na gaya muku kwaɗayi ba, ci gaba da kwaɗayi. A baki Coca Cola ko Fanta ki sha, ya kawo nama ya burbuɗe da shi ki ci, ci gaba da ci. Ki zama kina da ƙwaƙwalwa wallahi. Muna ganewa? Muna ganewa? Mu kama kanmu fa. Amma ki sani za a yi mana hira. Ni ina so mu haifi yara, yaya za mu yi mu samu yara mu zama da ta alƙur'ani? Eh, gaskiyan al'amari a fara plan. In mata ne ya za mu, in maza ne ya za mu. Yanzu ke kina son ki aiki, wani aiki ke so ki kaza kaza, ni ba na son wannan aiki. Saboda ina son matata ta yi ma 'ya'yana tarbiyya. Ya za ina son ki aiki, amma kaza kaza. Ni ba na son ki aiki, zan baki jari, za ki kaza. Irin wannan taɗin da za a yi a ci gaba. Ko ba ka ba ne? Ina so in yi mun yi aure, mu riƙa kiyamun laili tare, mu riƙa visitation tare, mu riƙa cin abinci tare, mu riƙa kaza kaza tare. Ko ba ka ba ne? Oh, wani taɗi ne wannan? Allah ya rufa asiri.
Sai ta su ɗan uwana mata, mu tuna ayar Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaya wa Annabi cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Wannan ayar musulma manyan malamai waɗanda suka tsaurara a wurin tafsirin sun ce mana wallahi in mace ta yi zina ko ta yi sata ko ta kashe ɗanta. Tunda yanzu akwai zamani ya zo sai miji ya ce shi ya gaji da haihuwa, kawai sai ya ce mata ki je ka yi abortion. Cikin da suka yi na suna ganin wallahi kin fita daga musulunci in kika yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, saboda sharaɗin da Allah ya sa wa annabi kenan. Duk matar da za ta bi musulunci ta maka mubaya'a, ta maka mubaya'a, ba hannunka za ta kama ta maka mubaya'a ba, alƙawari za ta maka. Allah ya sirrina wala ya zirrina, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba. Wala ya qatulna auladahunna, ba za kuma su yi kashe 'ya'yansu ba.
Wala ya ati wa mutane ba za su ci amanar mazajen su ba, su yi maza su da su. Har ila akhirin aya, saboda lokaci. Ku je ku nemi fassarar wannan aya, su gaya muku malamai. Ku daina biya waɗannan shekarun samarin. Wani ya kai bari Bahaushe ya ce tana Matar da namiji yake so da sa gidansa.
Ai sun fi son shedanu.
Assalamu alaikum.
Kun fi son na shedanun ai. Ya ci wando, ya ci turaren ƙarya, ya tafki ƙarya, yana imagine abin da ba shi a iska. Ke kuma kina wallahi in ban ganka ba ba zan yi bacci ba, na ƙarya.